Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama muka kai zuwa wannan lokaci cikin rai da lafiya, kuma muna gode masa da ya ba mu nasara cikin wannan aiki da muke yi na kwasan alhazai a wannan shekara ta 2023 domin kai su zuwa ƙasa mai tsarki. Zuwa yanzu, alhamdulillah, cikin ikon Allah muna kan jirgi na uku, wanda jiragenmu guda biyu duka sun tafi zuwa ƙasa mai tsarki, sun sauka a Jidda, kuma duka muna da labari sun sauka lafiya kuma sun samu isa zuwa garin Madina. Muna kan hanya a yanzu a hakan nan da muke bayani, muna shirye-shiryen tashin jirgi na uku, wanda muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu yi shi lafiya mu gama shi lafiya. Abu na gaba, 'yan uwa, muna kira zuwa ga waɗanda suka biya kuɗaɗensu, musamman ma wanda suka biya kuɗaɗensu ta ɓangaren board sect 1, wato wanda suka biya a board na pilgrims waɗanda suke zuwa domin bibiya ko bincika akan halin da suke ciki. Muna ƙara kiran mutane don Allah su zama masu haƙuri, kuma su sani cewa shi kamar yadda ake faɗa ko ake yin program a ce haji kiran Allah, haka abin yake. Mun faɗa tun a magana ta baya cewa akwai alhazanmu na Nasarawa State wanda aka ɗibe su a kai su airport, motar ta yi hatsari, mutum biyu suka rasu a ciki. So kaga kenan yana gwada maka cewa tunda su Allah bai kira su ba, ba yanda za a yi, ba wanda ya isa ya kai su. Muna kira ga al'umma na farko, don Allah kowa ya yi haƙuri ya zauna. Muna jirgi na uku ne, jirgi bakwai muke da shi. Idan an fitar da schedule na jirgi, mukan ba da sanarwa a gidan rediyo, mukan sa a social media, kuma mukan ba da dama mu manna a ƙofan board ɗin nan domin jama'a su zo su duba su ga halin da ake ciki. To gaskiya halin da muke ciki shine mutane suna zuwa su cika a cikin wannan wuri su hana mu yin ayyuka na sawwaƙe yanayi masu alhazai waɗanda sunayensu ya fito domin tafiya. Muna kira daga farko cewa daga yanzu kowa da ya san cewa ya biya kuɗinsa ya yi haƙuri ya zauna a gida sai mun ba da sanarwa ya zo ya duba sunansa. Idan har mutum yana ganin ba zai iya yin haƙuri har ya jira mu kira shi ba, to mu muna shirye da ya rubuto a neman refund na kuɗin da ya bayar, mu ba shi kuɗinsa. A ko gobe ne yake buƙata ya rubuto kawai ce to shi kan ba zai iya zaman jiran haƙuri har mu kai zuwa lokacin da muke ba. Abin da ana bin shi ne a hankali, bit by bit. Mu ɗin nan ba mu muke yin biza ba. Mu mukan tantance sunan mutum ne, mu tabbatar da ya biya kuɗinsa cikakke, sannan kuma ya bi duk ƙa'idodin da aka yi, sai mu ɗauki passport ɗin shi mu kai shi ICT, su kuma su enrolling ɗin shi su ɗora shi akan abin da ake kiran shi e-track. Idan aka ɗora shi akan e-track, to wannan fa alhaji ya fita a hannunmu na wani lokaci. Shine za a tura passport ɗin shi. Wannan passport ɗin shi in ya tafi zai je ya cika waɗansu ƙa'idoji. Misali, passport ɗin bai expire ba, wanda yake kan passport ɗin ba yi da wata allegation da gwamnati take da damuwa a kansa. Su tantance shi, sai su ba shi biza. Idan suka ba shi biza, sai su turo mana da cewa mun yarda da cewa wannan an ba shi biza ya shiga ƙasa mai tsarki. Mu kuma sai mu yi printing ɗin bizan a wurinmu, sannan mu sa masa a cikin passport ɗinsa. To wannan ne muke da dama mu rubuta sunansa cewa wannan ya cancanta ya shirya ranar da zai zo ya tafi. Idan har ba a yi haka ba, ba yadda za mu yi mu je mu rubuta sunanka don kawai ka biya kuɗin aikin haji. Domin ko mun rubuta sunanka mun sa ka, matuƙar ba a turo da bizan ka ba, ba yadda za ka yi ka fita. Ba wai kamar za ka je wani gari ne a cikin Najeriya ba, ba haka abin yake ba. Za ka tafi wata ƙasa ce. Wata ƙasa sai an samu izini daga ƙasan sun yadda ka shiga ƙasansu. Shi kuma izinin shine biza. To kaga in izini ne, ba mu ne za mu bayar ba, su za su bayar, sai sun baka izini. In sun turo da izinin ka shiga ƙasansu, shikenan. Mu abin da ya dame mu sai mu zo mu rubuta sunanka mu ce to kana cikin wanda aka ba su izini, ka zo ka karɓa ka tafi. Saboda haka gaskiya muna kira, muna ƙara jaddada kira, muna kuma ba mu mutane haƙuri su yi haƙuri su bar mu mu yi aiki. Zuwa board mun dakatar da shi, mun rufe zuwa board. Duk wanda zai zo board sai an kira shi.
Sai dai in shi yana ganin ba zai iya haƙuri ba, to we are ready ya rubuta cewa a bashi kuɗinsa, shi ba zai iya haƙuri ba, ya rubuto. In Allah da daga gobe za mu yi issuing a check, mu tura mishi, mu maida mishi kuɗinsa. Don Allah, don Allah, muna kira zuwa ga mutane su yi haƙuri, su bar mu mu yi aikin nan. A yanzu muna jirgi ne na uku, muna da jirgi bakwai, akwai jirgi huɗu a gaba, wanda inda mutane za su yi haƙuri, na yi imani waɗanda suke ɗaga hankalin nan da yawa daga cikinsu suna yi, in suka zo za su zo su ga ma sunansu ya zo ya fito. Don akwai mutane da dama da an zo mun da complaint a kansu, ana zuwa aka duba sai a samu wani ma bizan san har ya yi dropping, wani kuma nasa yana nan akan e-track, da ya yi haƙuri da ba sai ya zo ya yi magana ba, sunansa zai fita. Sannan waɗansu sukan je su yi ta yaɗawa cewa wai su ba a ga sunansu akan e-track ba, ba a yi kaza ba, ba a yi kaza ba. Wanda duk waɗannan ƙarairayi ne da yawa daga cikinsu, ba lallai ne ya zamo haka abin yake ba. Kawai wani yakan ɗibi shaci faɗi ne ya zo ya faɗa, wannan ba daidai ba ne. Sannan daga ƙarshe, ya ku al'umma, kamar yadda muka yi ta muku bayani a baya, ma dama ana da wannan lodi na mutane mabuƙata, to fa dole kowa sai ya yi haƙuri. Mu ɗin nan da muke wannan aiki, mai girma gwamnan jihar Bauchi ya zaɓe mu, ya ɗora mu ne mu yi, saboda yana tunanin za mu iya kare martabansa da martaban ita wannan jiha baki ɗaya. Kuma muna iya bakin ƙoƙarinmu, kwana muke yi a ofis, kwana muke yi a camp, kwana muke yi a airport. Mutane muhimmai, manyan mutane wanda aka haɗa mu da su, waɗansu alƙalan alƙalai ne na jiha, waɗansu 'yan majalisu ne na jiha, waɗansu masu sarauta ne, manyan masarauta ne masu sanda ɗaya, waɗansu sarakuna ne na yankuna. Duk da su muke wannan zama, muke kwana, muke tashi don ganin cewa mun biya buƙatan waɗannan alhazai. Saboda haka muke kira zuwa ga alhazai waɗanda suka biya kuɗinsu, don Allah, don Allah su zama masu haƙuri. Duk wanda yake ganin ba zai iya yin haƙuri ba, mun ba shi dama ya rubuto ya zo ya karɓi kuɗinsa. Sannan akwai wani daga cikin wadda muka samu labarin ya fito ya yi maganganu a gidan rediyo, wanda ana cewa yana daga cikin wanda ya samu kyauta na gwamnati. Ya yi wasu maganganu marasa daɗi, duk da ni ban samu na ji maganan ba, amma dai an gaya mini, amma kuma ya tura min text akan abin da wasu daga cikin maganganunsa. To lallai muna so mu sanar da shi kuma mu gaya masa ya sani cewa gwamnati ta ba shi kujera ba don komai ba sai don tana ganin yana da wani rawa da zai taka wajen kawo zaman lafiya da kyakkyawan fahimta tsakanin shi da ita gwamnati. Matuƙar zai yi wani abu wanda zai jawo a samu rashin zaman lafiya ko a samu abin da zai ɓata gwamnati, to ko shakka babu ita wannan hukuma namu ba za ta lamunta ba, kuma ba za ta bar wannan abin ya je ya janyo abin da zai kawo rashin zaman lafiya ba, za ta ɗauki mataki da ya dace a kayansa. Wannan mun fara ɗan yin bayani ne akan shi a taƙaice domin ya sani cewa lallai ya lalla ko ya shiga hankalinsa, ya shiga taitayinsa, ko kuma za mu yi bayani cikakke a kayansa da kuma wannan kujera, ya sani cewa ba shi ya saya ba. Waɗanda suka sayi kujerunsu ma da kuɗaɗensu suna zama, suna haƙuri, suna jira, ballantana shi wanda aka bashi kuma ma ba wai an bashi ne shekara ɗaya da ya wuce ko wata 2 da ya wuce ko wata 3 da ya wuce ba, a cikin waɗannan kwanaki ne. Saboda haka muna kira gare shi da ire-irensa, kowa ya shiga hankalinsa ya gane cewa abin da ya shafi gwamnati ba wai abin wasa ba ne, kuma waɗanda suka biya kuɗinsu ma an ba su haƙuri sun haƙura, ballantana wanda aka ba shi kyauta. Saboda haka muna kira gare shi da wanda yake da tunani irin nasa, kowa ya shiga taitayinsa, ya shiga hankalinsa. Gwamnati ba abin wasa ba ne, kuma duk abin da zai jawo wani abu wanda zai jawo rashin zaman lafiya ga alhazanmu ba za mu taɓa aminta ba, ba za mu taɓa lamunta ba. Muna fata 'yan uwa duka za a zama cikin haƙuri, a jure har lokacin da za a iya a samu wannan dama da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu shi na ganin cewa alhazanmu sun samu dama sun tafi ƙasa mai tsarki. Muna ƙara jaddadawa, muna ƙara jaddadawa, wanda ya ga haƙurin shi ya yi ƙaranci, don Allah, don Allah, don Allah ya rubuto, gobe za mu ba shi kuɗinsa insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.